Mutane na bacci da ido biyu saboda raguwar hare-haren 'yan bindiga. Wani ɓangare kenan cikin jawabin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, kan nasarorin da gwamnatin Tinubu ta samu cikin shekaru 2 a yaƙi da barazanar tsaro. A daidai lokacin da wasu ke neman mafaka sakamakon ambaliyar ruwa a arewacin Najeriya, har yanzu wasu mutane kuma na kokawar neman matsuguni sanadiyar hare-haren 'yan bindiga a garuruwansu. Ko da bayan Nuhu Ribadu, shi ma mai magana da yawun shugaban ƙasa Daniel Bwala ya bugi ƙirji kan cewa nasarorin tsaron gwamnati suna sake fitowa sarari. Sai dai daga cikin mazauna yankunan da abin ya shafa sun ce har yanzu ba su fara ganin sauyin ba a gaske.
Wannan magana gaskiya mu bata mana daɗi ba, sakamakon mu a nan jihar Katsina, ko in ce a yankin ƙaramar hukumar Faskari inda na sani, Ɗandume, Sabuwa da sauransu, in an samu sauƙi wani ɓangare, to mu nan abin ma ninkawa ya ninkin ma ba ɗaya ba, ya kai biyu ma zuwa uku, saboda babu dare babu rana. Matsalar tsaro musamman yanzu lokutan damunan nan, lokacin da amfani ya yi duhu, suna amfani da duhu domin suna cutar da mutane.
Lallai cikin kwanakin nan mun samu ɗan sauƙi a fannin tsaro, domin a cikin kwanakin baya da suka wuce akwai hare-hare da dama a wurare da dama cikin jihar Filato wanda ya shafi ƙananan hukumomi kamar su Bokkos, Mangu, Riyom. Amma alhamdulillahi an samu saukin wa'innan hare-haren.
A nasa ɓangaren, jigo a jam'iyyar APC, Mustapha Raɗa, ya ce gwamnatin Tinubu na ƙoƙari matuƙa wajen daƙile ayyukan miyagu da ke hana jama'ar sassan Najeriya sukuni a ƙasar su.
A gwamnatin tarayya an yi ƙoƙari, jami'an tsaro sun yi ƙoƙari cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin an kawar da jami'an bandits ɗin nan, an karkashe su a dazuzzukan Katsina, Zamfara, Sokoto. An iyaka ƙoƙari, an kashe mutane da yawa daga cikinsu. To amma har yanzu suna nan suna tasowa kaɗan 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 kaɗan. Saboda haka yana da kyau a riƙa mu riƙa gaya ma gwamnatin tarayya gaskiya cewa sai an ƙara mai da ƙaimi, an ƙara ƙoƙari, a sa jami'an tsaro su ƙara intensifying effort ɗinsu, a tabbatar da cewa wannan abin ya zo ƙarshe baki ɗaya.
Ma iya cewa a jihar Katsina kaɗai jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa sama da mutum 5,000 ne suka tsere daga gidajensu sakamakon sabbin hare-hare a yankunan ƙananan hukumomin Bakori da kuma Faskari. Alƙaluman da masanin tsaro Dr. Awwal Abdullahi Aliyu ya ce kowace gwamnati da rawar da za ta taka wajen inganta tsaron al'ummarta.
Idan an dube abin a dunkule tsakanin gwamnatin Muhammadu Buhari marigayi da kuma gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu, an dube su ta ɓangaren tsaro, a kowace ta yi taka rawar da ta iya takawa. Amma abu ɗaya da nake so dukkan mu fahimta shine suna bullo da sababbin dabaru wajen tayarwa al'umma hankali da kuma ita kanta gwamnatin. Har kullum idan an bullo ta nan gurin aka toshe su, sai su balla can, in aka toshe can sai su balla can. Domin suna yin amfani da dabarun yaƙi da ake kira guerrilla warfare. To kuma shi tsarin guerrilla warfare a duk duniya tsari ne wanda ba a iya cewa an ci nasara 100% a kan shi. Domin har kullum wanda suke guerrilla warfare 'yan sari kanoke kenan, wanda jami'an tsaro ba su san wa suke faɗa da su domin 'yan sunkuru ne, 'yan sari kanoke ne. Amma su sun san waɗanda suke faɗa da su. To wannan shine yake kawo ake ganin kaman suna cin nasara su 'yan sari kanoke ɗin kenan. Amma da gaskiyance ana ragargaza su, ana kashe su a kisa na sosai.
Rashin tsaro dai yana ci gaba da zama babbar barazana ga harkokin noma da kuma tattalin arzikin al'umma, musamman a yankunan karkara, galibi a arewa. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.